Darasi a hikimance. Darasi, darasi, darasi a hikimance.
To jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon shirinmu na Darasi a Hikimance. Rayuwa cike take da gwaje-gwaje, kuma wani lokaci ƙanƙanin taimako kaɗan daga gare ka na iya zama ceton rai ga wani. Akwai wani lokaci wani doki da wani jaki suna tafiya tare, kowannensu yana ɗauke da kaya, sai dai kayan jakin sun yi nauyi ƙwarai har ya fara wahala. Jaki ya roƙi doki cikin tausayi, "Don Allah ka ɗauki kaɗan daga cikin kayan nan, sun yi mini nauyi, domin in samu sauƙin tafiya." Amma doki ya ƙi sabida girman kai da mugun hali irin na doki, ya bar jaki cikin azaba yana jan kaya shi shi kaɗai. Bayan tafiya kaɗan sai jaki ya faɗi ƙasa ya mutu, sabida nauyin kayan ya sha wahala. Sai ubangidansu ya ɗauki dukkan kayan kan jakin ya ɗora wa dokin duk nauyinsu. To a nan dokin da da bai ɗauka ba, yanzu kuma gashi ya ɗauka gaba ɗaya a kansa har da gawar jaki. Aka bar shi a gefe. Darasi da ke cikin wannan labari yana nuna mana cewa idan muka taimaki junanmu da ƙaramin abu, muna ceto rayuka da sauƙaƙa wa kanmu. Amma idan muka ƙi taimakon juna sabida girman kai, wata rana ƙalubalen da muka gudu shi ke rataya a wuyanmu. Allah ya sa mu kasance masu taimakon juna, mu nisanci zalunci, mu kuma tuna cewa girman kai baya jawo komai sai asara. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin tare da ni Aisha Muhammad Gwangwazo. Ku kasance da tashar Asra 24 TV a kowane lokaci.
Darasi a hikimance. Darasi, darasi, darasi a